Idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani ƙaton raƙumi, annabi ne yana ta tajalli. Ka gani, ka ga shehi ma ka ga annabi kenan.
Wato masu iya magana suna cewa ƙala ƙus gulma ta kashe aure. Ji kake tsit wa gulma ta yi cikin shege, kaga ba magana. Ina masu tada jijiyan wuya, ina masu zanga-zanga, ina mawaƙi a ɗau mataki gwamna. Ko da yake wannan yabo ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Anya wato abin canki-canki ne, in ji malam ya ce canki-canki ne waɗannan waɗannan waɗannan. Wato wannan zai ƙara fitowa da duk wani mai sakakkiyar zuciya, mai wankakkiyar zuciya, wanda yake neman gaskiya a ko ina ya karɓe ta. Zai ƙara fito maka da cewa da yawa daga cikin mutanen nan wato kura ce da fatar akuya. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne a gaban su. Kuma ga wannan ya zama ma'auni. Duk wanda ya tofa albarkacin bakinsa akan kesin kadi wannan kadiya ta Malam Triumph, matuƙar bai yi magana akan wannan ba, to ka sani dama kawai maƙaryaci ne, ƙarya yake, ba annabin ba ne a ransa. Munafurci ne, ta yi kila yana da wani kulli, yana da wani hikidi game da Malam Lawal Triumph ko wani abu makamancin haka. Kuma mu abin da muke cewa ba laifi ba ne dan ka ƙi ni ko ka ce baka sona. Maybe kai kana da dalilin da zaka ba wa Allah subhanahu wataala. Amma kar ka mai da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine makamin da zaka dinga yaƙata dan baka sona. Kuma wannan zai ƙara nuna maka cewa da yawa waɗanda suka maganta akan wannan, wallahi maganar ma ta Malam Lawal Triumph ba su saurare ta ba. Duka an ce ka ce ne, ya ji wancan an ce kaza, ya ji an ce, amma da yawa ba su tsaya sun saurara ba. Dan ban tunanin mutum mai hankali wanda yake da sakakkiyar zuciya zai saurari wannan magana, wai kuma zai tashi da fahimtar cewa an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin maganar samsam ba ta da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shawarar da nake so in ba ƴan uwana matasa gabaki ɗaya, wallahi al'azim kana matashi ka tashi ka yi karatu, ka fahimci addini na gasken gaske, ka raba kanka da ƙungiyanci, izala, ɗariƙa, shi'a, wace tsiya ce, ka raba kanka. Ka zauna a manhajin littafin Allah, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata. Duk wata rigima ta ƙungiyanci ka sake ta, ka rabu da duk wani shehu, duk wani wanda zai yi magana matuƙar za ta saba da maganar Allah da manzansa, ka bar masa kayansa, kowaye shi, kowaye shi. Kuma duk wani wanda zai ce maka an kawo wani abu ga wani abu na ibada wanda manzon Allah bai san da shi ba lokacin da yake duniya, sahabbansa ba su san da shi ba, kowaye ya kawo maka wannan abin ka ƙaryata shi, ƙarya yake, kowaye, ba addini ba ne, ba addinin Allah ba ne, sai dai addinin shaitan. Allah ta'ala ya tona asirin duk wanda manufarsa ne ya fake da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cimma manufarsa. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine daidai kuma kai
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani ƙaton raƙumi, annabi ne yana ta tajalli. Ka gani, ka ga shehi ma ka ga annabi kenan.
Wato masu iya magana suna cewa ƙala ƙus gulma ta kashe aure. Ji kake tsit wa gulma ta yi cikin shege, kaga ba magana. Ina masu tada jijiyan wuya, ina masu zanga-zanga, ina mawaƙi a ɗau mataki gwamna. Ko da yake wannan yabo ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Anya wato abin canki-canki ne, in ji malam ya ce canki-canki ne waɗannan waɗannan waɗannan. Wato wannan zai ƙara fitowa da duk wani mai sakakkiyar zuciya, mai wankakkiyar zuciya, wanda yake neman gaskiya a ko ina ya karɓe ta. Zai ƙara fito maka da cewa da yawa daga cikin mutanen nan wato kura ce da fatar akuya. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne a gaban su. Kuma ga wannan ya zama ma'auni. Duk wanda ya tofa albarkacin bakinsa akan kesin kadi wannan kadiya ta Malam Triumph, matuƙar bai yi magana akan wannan ba, to ka sani dama kawai maƙaryaci ne, ƙarya yake, ba annabin ba ne a ransa. Munafurci ne, ta yi kila yana da wani kulli, yana da wani hikidi game da Malam Lawal Triumph ko wani abu makamancin haka. Kuma mu abin da muke cewa ba laifi ba ne dan ka ƙi ni ko ka ce baka sona. Maybe kai kana da dalilin da zaka ba wa Allah subhanahu wataala. Amma kar ka mai da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine makamin da zaka dinga yaƙata dan baka sona. Kuma wannan zai ƙara nuna maka cewa da yawa waɗanda suka maganta akan wannan, wallahi maganar ma ta Malam Lawal Triumph ba su saurare ta ba. Duka an ce ka ce ne, ya ji wancan an ce kaza, ya ji an ce, amma da yawa ba su tsaya sun saurara ba. Dan ban tunanin mutum mai hankali wanda yake da sakakkiyar zuciya zai saurari wannan magana, wai kuma zai tashi da fahimtar cewa an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Domin maganar samsam ba ta da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shawarar da nake so in ba ƴan uwana matasa gabaki ɗaya, wallahi al'azim, kana matashi ka tashi ka yi karatu, ka fahimci addini na gasken gaske, ka raba kanka da ƙungiyanci, izala, ɗariƙa, shi'a, wace tsiya ce, ka raba kanka. Ka zauna a manhajin littafin Allah, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa fahimtar magabata. Duk wata rigima ta ƙungiyanci ka sake ta, ka rabu da duk wani shehu, duk wani wanda zai yi magana matuƙar za ta saba da maganar Allah da manzansa, ka bar masa kayansa, kowaye shi, kowaye shi. Kuma duk wani wanda zai ce maka an kawo wani abu, ga wani abu na ibada wanda manzon Allah bai san da shi ba lokacin da yake duniya, sahabbansa ba su san da shi ba, kowaye ya kawo maka wannan abin ka ƙaryata shi, ƙarya yake, kowaye, ba addini ba ne, ba addinin Allah ba ne, sai dai addinin shaitan. Allah ta'ala ya tona asirin duk wanda manufarsa ne ya fake da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cimma manufarsa. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan bin.